To yadda hada-hadar kasuwancin albasa ke kankama kenan a kasuwar albasa ta ƙaramar hukumar Gwaranyo, ɗaya daga cikin kasuwanni mafi girma da ake gudanar da hada-hadar saye da sayar da albasa a nan jihar Sokoto. To amma kuma tun bayan ɓullar cutar corona da ta haifar da illa ga tattalin arzikin duniya, ita ma wannan kasuwa ta albasa lamura suka sauya, inda ta fara wani magagin suma, kamar yadda ɗaya daga cikin mahukuntan kasuwar ya shaida min.
To gaskiya shigowar corona ɗin nan mun samu matsaloli ga wasu jihohi inda muka tura kayayyakinmu. Sai a zo ga jiha a zo an sa kayan kuma babu kasuwa, an rufe kasuwan ne, babu mai hitowa a sai kayayyaki. Mun samu ci baya sosai. Da babu ga corona, insha Allah an ce ma buhun albasa ya kai 20,000 da wani abu yanzu, ba za a yi mamaki ba. Amma sanadiyar ga cutar da ta shigo, har yanzu gashi buhun albasa ma ana ganin abin ya ci gaba ne, aka sai suwa 11,000, 12, 12.5.
Kasuwar dai kan samu halartar baƙi daga sassa daban-daban na Afirka, musamman ma makwabtan ƙasashe. To amma dokar kulle da aka sanya wasu ƙasashe da kuma wasu jihohin Najeriya ta taka rawa ainun ga kawo cikas wajen takaita hada-hadar wannan kasuwar albasa ta garin Gwaranyo. Baya ga faɗuwa ƙasa warwas da farashi yayi idan aka kwatanta da kafin wannan lokaci na cutar COVID-19, kamar yadda wannan dattijo da ke gudanar da kasuwancin albasar ke cewa.
Lokacin da babu kulora, to gaskiya kamar halin yanzu a sai suwa 20,000 har 30,000 buhu na kai. Amma yanzu wanga abin matsalar duk ko ina an rufe hanyoyi, don kaga da yan balamen na zakwa suna sayan albasa gare mu, suna zakwa mu sayi musu buhu 700, mota yan Ghana buhu mota uku muna cika tebur.
Ko da yake kafin zuwan lokacin cutar ta corona, manyan motocin dakon kaya ne birjik a kasuwar, amma yanzu kusan sun koma wara-wara, yayin da su kuma kansu ɓangaren manoma sun ce a bana yanayin noman albasar fato kam sai dai haƙuri. Wannan matashin manomin albasa ne da kuma ya shafe dogon lokaci kan harkar ta noman albasar rani da damina.
Gaskiya noman albasa noma ne wanda yana da albarka a ciki. Amma gaskiya bana an samu ƙalubale da yawa, don gonaki da yawa waɗanda ana buhuwa da yawa, amma bana gaskiya an samu matsala ba a yi buhuwa da yawa ba irin haka nan. Kila gonar da ana iya buhu 50 sai ga an ce kila 25 ko 15 ko abin da bai kai haka nan ba.
Kamar yadda kuke iya gani a bayana, yadda kasuwa take gudana, hada-hadar take gudana kenan kulliyomin a duk ranar mako ta Lahadi. Dama dai masu kasuwancin albasar da kuma samar da ita a nan jihar Sokoto, jiha mafi girma da aka fi noman albasar a Najeriya, sun daɗe suna ƙorafin cewa da hukumomi sun samar masu da kamfanin sarrafa ta cikin gida, to kam da duk ba a kai matakin haka ba na koma baya.